Musa Sahabi wani matashi ne da ya shahara a wasan dambe a ƙasar Nijar, wanda kuma ya taɓa zama zakaran dambe na Afirka. A wannan rahoton na Yusuf Abdullahi, Musa Sahabi ya shawarci matasa a ƙasar da su dage su kuma jurewa wahala domin ganin sun cimma burinsu na rayuwa. Ga dai rahoton.
Musa Sahabi kenan, shahararren ɗan damben na jamhuriyar Nijar. A nan yana wani filin motsa jiki ne da ke wata unguwa da ake kira Bayan Ruwa a birnin Yamai, inda yake gudanar da atisayensa a kowane maraice. Musa Sahabi Gado, ɗan kimanin shekaru 23 a duniya, ya fara shawar wasan dambe ne tun cikin shekarar 2012 kafin daga bisani ya kasance masa sana'a. A dai cikin shekarar 2021 ne tauraruwar Musa Sahabi ta fara haskakawa a gasar damben Afirka da aka shirya a tarayyar Najeriya a wannan shekara, inda ya samu nasarar kasancewa zakara bayan ya doke ɗan ƙasar tarayyar Najeriya Imbola Stella, wanda ya kwashe tsawon shekaru 4 yana riƙe da kambun wannan gasar. Tun dai daga wannan shekara tauraruwar Musa Sahabi ke ci gaba da haskakawa, wanda a ƙasa da shekaru 2 ya samu kambu bakwai na manyan kwamfalolin ƙasashen duniya.
Wanga shine kambuna da na ɗauko na ƙarshe. Kai sai kana ganin duka ga ƙasashe nan da yake representing. Lalle wanga doma da kake ganin ga kuguna ceinture ne na Europe, wanga kuma ceinture ne na titre Africain. Gudan HBA duka gudan duniya, wanga da kake gani shi kaɗai ne gare ta, kuma ni ne da shi. Shekara 4 yayi Nigeria ana fafatawa, ana fafatawa, sai da Allah ya sa na tai, kuma Allah ya bani sa'a kansu na amso shi.
Mai horar da Musa Sahabi wasan na dambe, Abdulaziz Usaini, ya bayyana irin ƙalubalen da suka fuskanta kafin su kai ga wannan matsayin.
Da kwai lokacin da sai da ma na ba da mota ta jingina, na biya mishi kuɗin participation saboda ya ta yi wasa a Nigeria. Wannan tahiyar shi ce ta farko. Sannan kuma daga baya mun ka samu tallafi na mutane da yawa, tahiyar shi ta biyu. Sannan kuma zuwa ta uku kuma har yau dai tallafi yana ta karuwa, saboda da kwai mutanen da ke ba mu tallafi, amma ba za su so mu faɗi sunansu ba. Amma da farin mu mun sha wahala, saboda mu ne za mu nemo kuɗin participation, mu za mu nemo kuɗin mota, mu za mu nemo kuɗin hotel, mu za mu nemo kuɗin abinci.
Rayuwar dai Musa Sahabi Gado na ɗauke da darasi, don haka ya isar da wannan saƙo na musamman zuwa ga takwarorinsa matasa, musamman ma masu shawar wasannin motsa jiki.
Wasa da kake gani, dambe ce, taekwondo ce, judo ce, kowane iri, in ma ƙwallo ce waga ta kafa, duk wanda kake yi in ka ɗauka zaka fara yi sa cikin kanka zani ne saboda kai na takwa. In ka fara ka ci saboda kanka ne zaka yi, ka sa abun garan ka zaka yi, in ka tsaya ka yi shi da zuciya guda, wata ran Allah zai kai ka inda baka taba azawa ba.
Yanzu haka Musa Sahabi Gado na shirye-shiryen halartar wasannin Olympic na birnin Paris na shekarar 2024, wanda nan gaba kaɗan zai samu wani horo na tsawon shekaru 2 a birnin na Paris a fannin wasan na dambe. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.